Ya kashe duk 'yan gidansu saboda yana tsoron bulala. Ku ji wani, ku ji wani, ku kuna jin headline ɗin kun san ai bature ne, saboda su kaɗai za su irin wannan jahilcin. Suna wannan yaron Richard Charles III. Wata rana ya ɗauki motan baban shi, baban shi bai sani ba, sai ya ji yawon shi, ya je club nashi da daddare, ya je ya gama abin da zai yi, sai ya dawo tsakiyar dare, lokacin dawowar shi ya riga da ya wuce. Baban shi Raymond Charles II shi kuma ya ji haushin wannan abu, sai ya ce mar, "Kai, ka je ɗaki kawai, za mu yi discuss na punishment naka gobe da safe." Ya je ya kwanta ɗin, yake tunanin, kai, gaskiya ya kwanta za a iya samun matsala. Sai ya ce kai, ba zai fayu ba. Ya je ɗauki bindiga ya fara bin ɗan gidansu ɗaki ɗaki. Da farko ya harbe matan baban shi mai suna Kizi, sai ya harbe baban shi ma da kanshi. Ku ji wani jahilci ba. Sai ya fara bin ɗaki ɗaki kuma, sai ya je ɗakin ɗan uwansa Elijah, shi ma ya harbe shi. Ya je ɗakin ƙanwar shi Rita, ita ma ya kashe ta. A wannan lokacin budurwar ɗan uwansa Elijah ita ma tana cikin wannan gidan da jaririnta ba. Ya je wannan Raymond ɗin, ya je ya harbe ta, ya ƙara harbe jariri. Dan Allah ku ji wani hauka ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙara wucewa ya je ɗakin wani ɗan uwansa mai suna Xavier, ɗan shekara 15. Wannan Xavier ya yi guduwa mamaransa, ya ce, "Dan baka $40 idan ka bar ni, dan Allah ka yi haƙuri ka bar ni." Sai ya ce, "Ina, wallahi sai kai ma ka bi su." Ya harbe shi. Luckily sai wannan Xavier ɗin sai ya samu ya rayu, sai ya tsallaka maƙwabta. Da ya tsallaka maƙwabta sai ya kira polisa. Polisa kuma da suka dawo sai suka kama ɗan iskan. Da suka kama shi suka kai shi kotu. Da aka je wannan kotun kuma, Xavier sai ya bada hujja akan Raymond, ya ce quite sure Raymond ne wannan abun gaba ɗaya. Ga Raymond kuna ganin shi, babu remorse, babu tausayi, babu irin da na sani ma a fiskan shi gaba ɗaya. A 2013 wannan abun ya faru, kuma aka yanke ma Raymond hukuncin ɗaurin shekara 360 a gidan maza.